بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى، فخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda bisa amincewa shi da kuma yadda ta yi muka sake dawowa gaban wannan masallaci na tudu da ke cikin wannan gari na Sunani, kamar yadda muka saba tun farkon dareren wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan azumi, watan alfarma, watan rahama, watan gafara Ubangiji subhanahu wa ta'ala zuwa ga bayan shi. Wannan dare shine daren 14 ga wannan wata mai albarka. Kuma kamar yadda muka riga muka sani, wannan wata yana cikin shekara ne ta 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam barin Makka komawa Madina. Ga shi mun dawo domin ci gaba daga inda mun ka kwana a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Tafsirin da muke bibiyar Idahul Ma'an ala Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, aikin ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a Jami'atul Azhar da yawa littafin babban malami a Sheikh Abubakar Gumi, Allah ta'ala ya ji shi da rahama, cewa da Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Muna cikin Suratul Tahrim. Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙaddarci mun kammala bayani akan abin da ya shahi aya wato ta 7, sai lokaci ya halin shi wanda zai ba mu dama ci gaba da aya ta 8 kamar yadda muka ji an karanta mana a darasinmu da na gabata. Wannan aya ta 8 a Suratul Tahrim ta fara da cewa Allah Maɗaukaki, ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan. Ya ku masu imani, ku tuban ma Allah kuma tuba tatatta. Malam mai tafsiri ya ce bi fatihin nun wa ƙuri'a bi dhammiha, wato nasuhan ko nusuhan. Wannan wata ƙa'ida ce ta malaman Ƙur'ani. Ma'ana bi Allah yu'ada ila dhanbin, idan bawa ya tuba, to abin da aka nuhi da tuba shine ya zan ka ƙaurace ma abin da ka ce ka tuba. Wala yuradu al'auda ilai, ba wai ya ce ya tuba ba, amma kuma abin da yake nuhi can bayan wani lokaci kuma ya koma ga sharholiya ta yi. Wannan ba shine manufa ba. Fatansah biha an-nafs wal ahl wa sa'ir al-mu'minin. Ana son mutum yawa rayuwa ta nasiha na barin abin da asaban Allah, kuma ya zan in ya bari ya bari. Hakanan kuma ya kira iyali ne da kingin masu imani cewa abubuwan da ake yi na zunubai a bayyane ko a ɓoye, wa'inda zahirinsu zunubi ne, ko ku a'a ba wai kowa ya san zunubi ba ne sai wa'inda Allah ya ba ilimin addini kuma suka sani suka faɗakar da al'umma cewa kaza zunubi ne, kaza saban Allah ne. To yi ma kanka nasiha, matsayinka na musulmi ko matsayinki na musulma, da zaran kin gane kaza zunubi ne ko an ganar da ki, to ki bar wannan abin, kuma in kin bar shi kin bar shi halailai. Haka nan kwadaitar da ɗayanki mazan su da mata, wani kaza da kake saban Allah ne, ka tuba ka bari, kuma in ka bari har abada. Haka kimawanci. Allah ya gane da mu. Yace li'anna man sahhat tawbatuhu, ɗabi'a ta 'yan adam duk wanda tuba ta ta inganta, ahabba an yakuna an-nasu mithluhu, to guri ne duk kowa zai iri ne. Wannan yana daga cikin ɗabi'a ɗan adam. Shi ɗan adam inda duk ya zanna ƙwarai, to guri ne da fata ce kowa ya zanna ƙwarai. Gada ka yadda Allah ya shiryar da kai, ana ganin mutuncinka na addini, ana ganin ka matsayin malami, ana ganin ka matsayin jagora, amma ya zan kai dai kawai abin da aka gaba gare ka, kai dai tunda Allah ya taimake ka ka samu abin da ka samu na ilimin addini, kowa ka mutuwa Allah ya murƙusa shi jahannama, kai babu ruwanka. Ta ya za a san haka gare ka? Hitabatunka ga ƙoƙarin karantar da mutane addini, hitabatunka ga ƙoƙarin jawo hankalin mutane zuwa ga karantarwar da Allah ta'ala ya turo manzon Allah da ita. Kai me yasa wato kai ba ka so a ɓace ka, ba mai ɓacin ka. Wannan shi ka kai mutane ga wannan. Sai zan ka san abin da aka yi bai halatta ba, ka san abin da aka yi bai dace ba ga shari'a, amma gudun ka a ɓace ka. Ko kawai a jawo wani nassi wanda babu cewa Allah babu cewa annabi da ciki.
Wai in dai jifa ta wuce ka, ta haɗa kan kowa. Wannan ba ɗabi'a mai imani ba ce. Yanzu kai ka san Allah, yanzu kenan duk wanda bai san Allah ba kai wurinka ba matsala. Ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanzu kai wurinka duk wanda bai san manzon Allah ba, ba ka da matsala tun da kai ka sani. Ka san addinin musulunci, yanzu kai wurinka duk wani wanda bai san addinin musulunci ba, kai ba ka da matsala. Ya mutu haka ne ya tayo ta Allah ya tura shi. To wannan ba ɗabi'a masu imani ba ce. Ɗabi'a masu imani da duk sun ka zanna ƙwarai, da duk sun ka yi aikin albarka, to hata suka kowa ya zo shi ma ya yi wannan aikin, irin sakamako da lada da Allah zai baka su ma su samu. Wannan yana daga cikin abin da na sa ahlus sunna zaka isko babu dare babu rana, ba damana babu ɗari, babu rani babu zahi, a kowane lokaci su abin da suka guri da fata ga al'umman musulmi, su gane haƙiƙanin musuluncinsu, su gane mi musulunci ya kaso su yi, mi musulunci abbai so. Wannan in ka ji tsarguwa da wani kawa ahli sunna bai da wani dalili illa wannan ‘yan sa ido kawai sun sha mutane kai ko da yaushe wa'azi duka ka ɗauki akwai wani abun nan illa man wa ahli sunna, su yadda sun kaɗan fahimci abin da Allah ya fahimtar da suna addini. To kai da a haka nan santararai baka san komai ba na addini, su hata su kai ma ka sani, kai ma ka gane addini. Saboda mi? Saboda a gudu tare a tsira tare. Allah ya sa mu samu haka ne. Yace a kamar yadda wani babban malami da ake ce Masudi ya ambata haka, hakanan Sa'id bin Musayyib, malaman garuruwan mu na ƙasa Hausa suke cewa akhirul mutaqaddimin ko, kamar yadda malamin qawaidi ya kawo. Wa hadha alqawlu indi ahsan, wato wannan magana a wuri na inji mai Radul Azhan ya ce magana ce mafi kyau. Kazan da ka gane daidai to kai ta lallashin al'umma su ma su gane daidai. Kazan da Allah ya taimake ka kana ƙoƙarin ayyukan da Allah da Annabi ka so, to kai ko kai ta ƙoƙarin lallasa al'ummar da kake tare da ita, ita ma ta gane wannan don ta aikata yadda Allah ya baka lada su ma Allah shi ba su lada. La'anna al-kalama fi wiqayati an-nafs wal ahl anillah, saboda ni saboda ana magana ne akan mutum ya kara kai ne, ya kara mata ne da ɗiya ne daga mutuwa ya zan jahannama a makoma. Ya za a yi ka samu kariya? Ya za a yi matanka ko ɗiyanka su samu kariya daga shiga cikin wutar jahannama? Jama'a sai an yi aikin ƙwarai. Jama'a sai an kauce ma abin da Allah bai so, sai an bar zunubai da saɓan Allah, an yi ƙoƙarin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ce asa rabbukum, in kun kai tuba tuba ta ƙwarai, to tabbas Ubangijinku subhanahu wa ta'ala an yukaffira ankum sayyi'atikum, zai sa a karkare maku miyagun laifukanku. Duk lokacin da ka tuba ma Allah tuba ta ƙwarai wadda baka da nuhin ka koma ga zunubin da aka yi, to yanzu ba wai wannan zunubin da ka tuba ɗaya ba, tarin zunubai Allah zai sa duk ai ma deleting ɗinsu, duk a goge su. Allah ya ce duk a goge su. An yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin. Sannan kuma sai Ubangiji ya ba da umarni a shigar da ku a cikin aljanna. Sai ya zo da jannatin matsayin jami'i, domin gidaddajin aljanna da za a ba musulmi guda, wato haka yake kamar faɗin duniya da abin da a ciki, ko ma ka ce yahi faɗin duniya da abin da a ciki. Wato kai sakatare, Shi ɗan aljanna ɗin da zai samu rabo mafi ƙaranci shine wanda ya taɓata ma kai ne lokaci. Duk abin da Allah ka so ɗin a yi yana yi, amma shi wa sai baya, sai da baya. Komi na addini aka yi, to shi baya kaza kuwa. Iri ne manzan Allah ya ce to ko kiyama ta tashi ta ya cancanci aljanna, to ya bar samun aljanna daidai lokacin da yake so. Shi ba a taɓa yin iqama sallah da shi. Duk abin da ya kamata a ga musulmi gaba gaba to ba a gani ne, amma ana yi tare da shi. Yanzu wani sai ya ce maka ai shi tun ran da an kawara tafsirin nan da shi aka fara da shi aka karewa, amma da za a ɗauko bidiyo a ga huska ta ba a gani. To bari ka ji aibin haka nan, e to kowa shiga ma da ganinka. Ya cancanci aljanna, ga rabo ne can Allah ya sa an aje ne, sai ya ga duk an gama an ba kowa, kuma shi an tabbatar mai da ɗan aljanna yake. Ya ce Ubangiji ya ake ciki, don ni an ce ɗan aljanna nake, amma kowa yanzu ya shige, ni gani ban san makama ba. Sai Allah ya ce ta yi aljanna, rabonka na nan. Ya zo aljanna ya diba ya diba ya ga ko ina tatil, aljanna ta ciki. Ya koma ma Ubangiji, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce mashi tahi, rabanka na nan, haɗin duniya da abin da a ciki an ka baka, duk da zaman shi kutai ka sha kashi, amma ka ji rabo ne. Allah ka ba mu aljanna tun harko harko. A ba amin ɗaya ba, mu yi aiki. Haka dai daga zanna hilin wa'azi ya ce Allah ba da aljanna ka ce amin. A sai an yi aiki. Riƙe sallolinka na farilla cikin jami'i, yawaita na filfilin dare da rana, ka yawaita askaru, ka yawaita karatun alƙur'ani, ka yawaita riƙe bakinka. Ba dole kai magana ga abin da ba dole ba. Shi ne su suke cewa daga cikin ɗabi'un mutanen kirki rage yawan shiga cikin mutane. Malaman ruƙuya suka ce cikin abin da zai sa ka samu kariyar Allah daga shirin shiɗanu aljannu, rage shiga cikin mutane. Ma'ana ba kowane gurub na mutane. Kai dole duk inda aka zanna sai ka tsugunna, kuma duk inda ka tsuguna kana da abin da za ka cewa. Da ka zanna wata iri ma rediyo ta taho. Gaka yadda da wannan. Da wannan ne ake samun aljanna. Ba ya kawai addu'a ba, Allah ka samu aljanna, amin mallan. Haka dai wallahi sai mai aiki. Allah ka ba mu ikon aikin ƙwarai. Da haka sai ce tajri min tahtiha al-anhar. Ita aljanna da za a sa yan aljanna, ƙarƙashinta akwai ƙoramu gulabe. Wato wani style ne na gina Allah Maɗaukaki yawa aljanna. An yi gina yadda aka so, kuma sai aka gudanar da gulabe a ƙarƙashin ita ginin. Yanzu irin kwanukan gada suka dawo na zahin rana, duk inda an ka ce ga sanyi ga inuwa mai kyau, idan mai azumi ya shiga ciki mi kaka tunani? Da yawan mutane sai su kashe waya. Ina gadi na can ta kusan araba, da an jike ta mutane sun kashe, sai ka isko da yawa sun kashe waya. Ko to aljanna bayan Allah ya mata gina ta musamman, sai kuma aka sa ƙoramu na gudana ƙarƙashinta. Tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu. A wani lokaci ne za a sa yan aljanna a cikin waɗannan gidaddaji na aljanna? Ubangiji ta'ala ya ce shine yinin da Allah ba zai walakantar da bi idkhalin nar ne ya shigar wuta da annabiya, annabi ne. Yinin alkiyama yini ne wanda Allah ba zai walakantar da annabin shi ba. Nami a ce annabi ya shiga wuta? A'a. Kenan shi duk wanda ya ta yinin alkiyama Allah ya ce ai wuta da shi, a wurin Allah wannan menene? Walakantacce ne.
Duk da nan duniya an more, an fantama, an yi yadda aka so, amma saboda an mutu ba addini. Lokacin da kake buƙatar karimci da mutuntawa da jin daɗi da nuna isa, ko kawai sai Allah ya ce kai cikin layin walaƙantattun bayina kake. Don ai can duniya da an ka baka dama ta lahiya da ƙarhi da harka yi da faɗa aji, can ne ya kamata ka gyaro na, amma sai ka shagaltu. Duk wanda kaga an kai wuta a ranar alkiyama, Allah ya walakanta sai. To shi ko annabin Allah nagartacce ne, karimi ne, mai daraja ne, abin kimantawa ne a wurin Ubangiji ne. Don haka duk abin da bai da kima, Allah bai kai annabi ciki. Allah ka ƙara tsira da aminci ga annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ba annabi waɗai Allah abba zai sa wuta ba. Wallazina amanu ma'ahu, da wayanda sun kai imani tare da shi. Ka rayu rayuwar duniya, duk abin da annabi ya ce yin wannan imani ne, faɗin wannan aiki ne na masu imani, barin wannan aikin aiki ne na masu imani, yin wannan aikin, wannan maganar, barinta aiki ne na masu imani. Ka ɗabi'antu inda annabi ya ɗauke ƙawanan ka azawa, ka zama mai kenan, mai imani da annabi Muhammad. Irin wannan ya ce abin da aka so gare ka musulmi matsayinka na mai imani, duk inda annabi ya aje ƙafa in sun samu ne a zata ka nan. Kawai sai ka ji wani wa iya koyi da annabi, asha mallan kuna cewa haka ba iya koyi da annabi, Allah ka cewa a yi koyi da shi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am. Ubangiji ta'ala ke ba mu labari ne. Allah yake cewa koyi mafi kyau ya tabbatar maka ku al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga shi annabi Muhammad din. Duk wanda zaka koya addini ne, rayuwa ce, akhlaq ne, ɗabi'u ne kyawawa, to in dai kana son kai mafi kyau to ka bi annabi Muhammad. Amma sai Allah ya ce sai liman kana yarjullah, mutumin da yake ƙauna da fata haɗuwa da Allah da kuma haɗuwa a ranar alkiyama ya samu kyakkyawan sakamako, shine zai damuwa da koyi da manzon Allah. Kaga mutumin kenan da yake inkari na an ce ayi koyi da manzon Allah ya kama faɗa, wa iya koyi da manzon Allah? Sahabbai. In ya koma cewa wa iya koyi da manzon Allah, wa'anda sun ka yadda da annabta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka yadda da abin da sahabban manzon Allah suka cirato daga annabi na aiki da maganganu, su ne ka koyi da manzon Allah. Ko da muka so wani abu ba, in ka ji mutum na irin wannan waɗan da ka tsura mai ido sai ka isko akwai wata iyaka wadda ya ci wurin kwaikwayo da manzon Allah ɗin a bayyane, wanda kan ya baka sun ba ta yadda Allah ya kai mai da ita, geme ne sadada ya bashi, ba ka ce shi na faɗin cewa wa iya koyi da manzan Allah. Kana ji mutum na faɗan wa iya koyi da manzan Allah, dibi geme ne, ko ya bashi sai ka isko wani ɗan shere ɗaya ne ya bari kamar wata ya ta yau. Ke yanzu ya zai yadda ya ce maka ku bi annabi? Zai yadda? In wurin sutura ne, riga ta yana ja ga ƙasa, wando ne yana ja ga ƙasa, wanda lalura shi ɗin ya kai har masu da'awar sunna yanzu. To ai kuɗi ne shadda ta ce ai mai yadda ya kaso. Da haka Allah zai kare waɗanda sun kai imani tare da annabi Muhammad daga shiga wuta. Su ma Allah bai barin su shiga wuta. Shine ashabu Kaga an ce masu imani da manzan Allah, cikin waɗanda za ka fara kawowa waɗanda na yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su wane ne na farko? Sahabbai. Duk wani mai imani cikin musulmi bayan imanin sahabbai shi. In kai tsayin kana maka ce wato Allah rinin da Allah bai kunyatar da annabi a ci ya sa shi wata shi da masu imani, sai ka ce sahabbai, ka yi daidai, don su an masu imani lokacin da ayat ta sauka. Ko akwai wani? Duk wani tukuru nan da ka gani bayan wucewar sahabbai ya taho da da'awa ta imani da aiki ne na imani, duk bayan sahabbai ne su yi. Allah shi ƙara yadda ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La'annahum ittaba'u amra Allah, saboda su sahabbai sun bi umarnin Allah fi wiqayati anfusihim wa ahlihim nara, na ƙoƙarin kare kansu da iyalansu daga shiga wuta. Ka dibi tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dibi ashabus suffa, su ba su da wani abu da ya ɗauki hankalinsu illa zannawa su jira wani agazo ne musulunci kaso su zabura su je su ba da ɗauki a kusa ko a nesa. Da yawan sun haddace Alkur'ani, saboda sun haddace shi na sa abin ya kawo gare mu. Da yawan su bayan komawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga Allah sun bazama a ɓangarorin duniya don karantar da al'umma Annabi Muhammad addinin musulunci. Kamin wannan kowane ya riƙe mata ta gigigi, ba magana a'a wai wani kulle shi kai koyaya, su sabon annabi duk kulle su kai. Ku ne nan da ana shakku ga imani, a gagar kakka an hito an koma, an hito an koma, wanda bai san yadda gidan yake bashin halawa na ba shi kuble. Nabiya masu imani ce kuble ya ku yan uwa. Ba kuble kuma ya zan tun da waje ana ganin ƙofar ɗakin matarka saboda sakarci da rashin sanin bihi. Kuma ga kanan da sunan musulmi, kwabiyon shi ga sai ya gama da kallon ƙuryar ɗakin matarka. Kuma yanzu yana magana masu imani kuwa sahun gaba. Amma yanzu ganin kaka zamanin ku babu mallamai, kai ai dai an yi mallamai, mallaman Allah an yi su. To yanzu kuwa don ka dago ka a ce mai imani bai barin mata te haka nan san tarara, ba danni ba katanga. Kai ana magana waɗanda gane addini ku annan kawai sabai ba haka nan suka yi ba, su kare iyalinsu suka yi tun daga matansu na aure da ɗiyansu mata da ɗiyansu maza, duk abin da zai kai su ga wuta ba su yadda da shi. Shi na sa ranar alkiyama Allah bai barin su shiga wuta. Don kai ma in kana son Allah ya ma ni'imar shiga aljanna to ka kwaikwaye su. Allah ya ba mu ikon kwaikwaye su. Aw kullu man sahabuhu fi wasfil iman, ko ku ana nihin ba sahabbai ɗaya ba, duk wanda ya abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga siffofin da manzon Allah ya siffanta da su na imani da Allah, sannan kuma da ƙoƙarin wiqayati nafsihi wa ahlihi nar ila yawmil qiyamah, yayi ƙoƙarin kare kai ne, yayi ƙoƙarin kare mata ne, yayi ƙoƙarin kare ɗiya ne daga shiga wuta ranar alƙiyama, to shi ma Allah bai kunyatar da shi ga shiga wuta. Ina fata muna ganewa. Duk in ba ka son faɗa cikin wato tafkin jin kunya, to yi ƙoƙari ka bibiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwaikwayon manzon Allah iyayenka, to ranar alkiyama Allah bai barin ka kunyata.
Daga zaran ka gane abu kaza da ka kai ba annabi ba wannan abin, to ka bar shi. Ina wanda annabi ka son a yi gashi, to riƙe yi ta yi. Kaza da kaka waɗi ba haka na annabi ya ba, ka bar shi. Ina wanda annabi ka waɗi gashi, to riƙe. Ranar alƙiyama ba za ka kunyata ba. Jama'a, duk kunya, duk kunya kunya ce, amma ka ga ranar alƙiyama a ce ka ji kunya, wallahi malam, nan bala'i ya tashi, kuma nan bala'i yake. Wani ne daga cikin ƙabilu yake cewa kai shi abin kunya ai dan wata guda ne. Duk abin da kai na abin da za a cewa wani an ji kunya, da an yi wata guda ya zami ya zan tarihi. Shi a matsalar duniya. To banda lahira, a ce saboda ka zan cikin wanda Allah ya kaskanta, wanda Allah ya kunyata, cikin jahannama za a tura ka. Ina magana ranar karewa? Kaga sai ran da Allah ya so, in kana daga cikin wanda Allah zai tawat. Allah ka kare mu. Nuruhum yas'a baina aydihim. Su masu imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suka yi ƙoƙarin kare kawunansu da iyalinsu daga abin da zai kai su shiga wuta, a ranar alkiyama Allah zai sa haske amamahum, gabansu, ala sirat, saman sirati, yamurruna fihi, hasken zai taimaka masu su wuce kan siraɗin salin alin. Kun san wato wani tsari da Ubangiji ta'ala ya yi ga 'yan aljanna da 'yan wuta, akwai wata gada wadda wannan gadar kowa kake sai ka gangara ta. Don haka na Allah ya faɗi wa in minkum
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce shi wa siraɗi babu wani ɗaya daga cikin kuku bayan Allah face sai ya bi ta sama ne. Daɗa mai imanin kake ko mara imanin kake, sai dai ka bi ka tsallaka. Allah ka tsallakar da mu. Kuma Allah ya ce wannan hadula ne, ba ya magana sai kana so ba, ko kuwa akwai yadda za a yi, babu yadda za a yi. Allah ya ce kowa sai ya tsallaka. Babban magana. Siraɗi, ka te da imani da Allah, da imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da imani da ranar lahira, da imani da littawan Allah, da imani da manzannin Allah, da imani da kaddara ta kware da wanda ba ta kware ba. Kaga dai duk wani quality da aka buƙata ga bawa don shiga aljanna, ga alama da duka tara ko. To Allah sai ya ce to sai ka tsallaka siradi, ga aljanna can in ka tsallake siradi. Shi ko dama dan wuta wani plan ne an ka hada mai, zai hau siradin. Annabi yake cewa akwai wanda da ya hau akwai kugiyar da za ta jawo shi da ƙarhi kamin ya asa ya kai tsakiyar jahannama. Akwai wanda kuge in ta jawo shi ya kakkarce, a goggoge shi, a yayyage shi da ket da su ɗin goshi ya cimma aljanna. Allah ka hishe mu. Da haka sai Ubangiji ta ya ce to su masu imani wurin tsallakar siraɗin, imanin su zai haifar da wani haske, sai ya dinga haska musu saman siraɗi. Nuruhum yas'a baina aydihim, hasken su na imani zai kama tahiya gaba gare su. Allahu akbar. Wa bi aymanihim, dama gare su za a ba su kutubu a'malihim, littawan sakamakon aikin da sun ka aikata na rayuwar duniya. Yanzu in ka mafi yawancin mu da annan, kusan mafi yawancin da annan duk sun shaƙi abin nan balaga, matsayi na balaga ko tun daga ran da kan balaga Mala'iku na nan na ta recording da rubutu na duk abin da kai na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, a baina jama'a koko daga kai sai inda ka ganin kamar babu kowa, tare da cewa Allah na nan yana ganin ka kuma yana jin ka. To su masu imani in an haska mana suka wuce sirati, to kuma sai a ba su sakamakon ayyukansu na ƙwarai a nan duniya ta hannun dama. Kawai ya duba babu abin da shike gani illa ya wuce, ya wuce. Allah ya karɓi sallah, Allah ya karɓi azumi, Allah ya karɓi biyayya kaga uwaye, Allah ya karɓi hidimar da kai tawa matarka, tarbiyyar da kai ta wahala wurin ɗaya ka, Allah ya karɓa. Allah ya karɓi kyautata kasuwancinka da kai, Allah ya karɓi kyautata alaƙarka da makwabta da kingin abokanan zamanka a gari ko a shiya, duk Allah ya karɓa. Imaninka da Allah, Allah ya karɓa. Imaninka da Annabi Muhammad, Allah ya karɓa. Imaninka da ranar lahira, Allah ya karɓa. Sai a baka ga hannun dama ka tayi. Allah ya sa mu samu haka. Yaquluna, a lokacin sai masu imani su ci gaba da cewa rabbana atmim lana nurana, Ubangiji wanga haske da ka ba mu ka cika mana shi ilal janna, har mu shiga aljanna. Kenan su sun ga haske, eh kaje inda aka wadan haske na sun ga haske. To wannan haske namu ya Ubangiji ka bi mu da shi har mu shige aljanna. To wayanda suka tahi lahira su ba kace masu masu imani ko ba kace masu kafirai, munafikan Allah kenan ko? Kuma ku dibi wani abu ya ku yan uwa, in ka te kana karatu baka samun inda za a ce maka ga munafiki sai a cikin musulmi. Irin wahalar da munafukai suka ba manzon Allah da sahabbai, Allah shi kare yadda da su, ba ya karama bace. To kaga irin wancan zamani na manzon Allah, tsarkakakken zamani, zamani mai dahara, da shi da mutanen da a ciki ko aka samu irin waɗannan gurbatattu ga neman hanya ga irin zamani da muke ciki, min babu aula. Kuma kakkan daga ƙara mafi yawancin munafikin Allah an yi samu ne wurin lalura addini. Ka isko ƴan uwa suna so ne shi taho shi kama a yi ma addinin Allah hidima, a taimaki masu addini, a ɗaga tuta addini, amma shi ko ƙurjin da a cikin zuciya ta yi na fifitar da abin da ba addinin ba ya riga ya zama mai gyambo. Shi na sa mai tafsiri ya ce wal munafiqun, a wannan lokacin munafukan Allah yutfa'u nuruhum, za a kashe haskensu. Shi da ma duk abin da kaga yana yi na addini ba da gaske shi kai ba. Da yanda za ta bayyana gare ƙarya ta ƙare shine lokacin da za a tsallaka siraɗi. Sai Allah ya ce duk inda haske ne shi ke a kashe.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Na'am.
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Allahu akbar. A lokacin da masu imani za su tsallaka siradi, sai masu munafukai sai su ce masu, masu imani ku jira mu mana, tunda ku kuna da hasken da ke yada maku, kuna ta iya kusa man siradi, zakkiyo ba matsala, ku jira mu, mu ma mu samu hasken ku sai mu wuce saman siradi cikin salama. Sai masu imani su ce a'a, ku koma kuma can baya Wace baya duniya? Ku biɗo haskenku. Menene mafhumi kenan masu imani ka nunawa? Hidimar da sun kai ta addini da biyayya da da'a ga Allah da kora munahucci ga hulɗarsu ta addini da masu addini a cikin zukatansu, shi na sa sun ka samu hasken da sun ka samu. Ku ko munafukai ko nasawa ga duniya. Don haka yanzu ku koma duniya, ku nemo haskenku. Masu imani na gaya ma munafukan Allah haka, sai Allah ya ce to a sa katanga tsakaninsu da masu imani, ba sai sun koma ganin su ba. Can wajen masu imani rahama, nan wajen munafukan Allah fa azaba. Nawa ba a ce ma kahiri ba tun tagariya, munafikin dai Allah kake. Kai duk abin da za a cewa wanga kishiyar musulunci ne, kishiyar musulmi ne, kishiyar imani ne, kai a zuciyarka ka hiso ne fiye da musuluncin, fiye da abin da zai ciyar da musulmin gaba, ko abin da ya kama da haka. Haka kan rayuwa da za ka samu dama ka hikke da gubar da a cikin zuciyarka ga addini da masu addini, wallahi za ka ba da mamaki. Da haka mai tafsiri ya ce su kan munafukai za a ruhe haskensu. Awul ladhina ma waqu ahlihim an-nar, ko ku a'a musulmin ne, amma nan duniya ba su yi ƙoƙarin kare matansu da ɗiyansu daga shiga wuta ba. Kai dai ka haihuwa ma duniya. Mafiyancin uwaye yanzu ai haka ake ko? Shi lalura ta matar ta haihu da ɗan ƙwairo da ɗan shata ko da ɗan anaci, shi samu abin da ya yanka mai na suna, ko shi don ga abatai. A shi ne mana. In ba ka da abin yanka ma ɗanka an haihu, shari'a ta ɗora ma dole. Amma tsakaninku da Allah me yasa muka yin ko sama ko ƙasa sai mun samu? Wai ga ka ba abin ɓaci. To ka samu kayan ka mai. Yan cikin abin da musulunci ya ɗora maka kare shi daga shiga wuta. Jiya ne muka ce yaya ake kare kai da kuma ɗaya daga shiga wuta ko mata, shine ka karantar da su. Yanzu wanda ya baɗa ne ba karatun addini, wanda ƙasar Hausa karatun addini a ƙasar Hausa kamar dole ne ga uba ya ba ɗa ne. To yanzu uba nawa ababu ruwa ne da karatun ɗan shi? Uba nawa? Jama'a kuna yi lissawa? Ashe ku kana yi lissayewa? Babu ruwa ne da karatun ɗan shi na addini. In ka ga ɗa ne ya iya Fatiha da karatun sallah, to Allah ne ya ga dama ya ba yaron, amma ba da son uban ba. Sai kira makan mu talauci. In kai magana, to yanzu shin kuɗin makaranta mutum zai je da su ko abin da zai kai ma uwa ta a ɗan gyara, a ɗan samu a sama bakin salati? Talauci, muna kira makan mu talauci. Tun yana nesa da kai, wallahi kai ta lallashi ne, kamar a haka isko cikin aljihunka. Inda da an kai magana a hatowa da har yanzu ai kuka jin daɗi. To kai fa lahiyar kalau, kana ji kana gani. Yanzu nan kamin ka kawo wanga wanda kace su ka jin daɗi, watakila ka yi minti kaza kana tahiya, babu dogaran sanda, babu komi. Yanzu kai Allah bai ma abin da zaka jin daɗi ba. Mu ka ai mun dai zo rakiya, wai shi tunda ba a bashi kuɗi ba, wai sun zo rakiya. Yanzu na irin waɗanga sabbatu, ina shi ina kai ɗa ne makarantar islamiyya a ce sai ka biya 2,000 matsayin wata 4 ko 2,500. To da ɗaya dai Allah ya san halin kowa. Awo tun da ka mai da kanka na ƙasashen ƙarfi da yaji ba. In ba ka da sana'a ba ka iya dako ba, dako. Mu kasa Hausa muna da abubuwa da yawa. Ka isku wani bai da sana'a, amma abin da shi ka so yanzu, waƙa buƙatar sarar tushi. Ana yi ne ko ba yi ne?
In ka samu mai so sai ka yi yanga. Hanci haka so ko yini ko jinga za mu yi. Samu manya-manyan masu noma ka te ku yi wannan jingar da su, ka ga yadda za ka riƙa wa zubiya. Shi walaƙanci an bai so, shi na sa ka gani nan ni babu ruwana da kowa haƙƙun. Dama haka nan manzon Allah ya ce. Cikin lalatattu na ƙarshe, ka isko mutum ga talauci na gugar duwawu na yi, sannan ga girman kai. Duk lokacin da ka ce babu ruwanka da kowa, ai yado Allah kana rabuwa ko da zama cikin lalura. To amma kuma girman kai bai barin ka, ka bi hanyar da zaka samu ita. Baka iya zuwa kai dako, baka iya zuwa kai tsaran tashi, baka iya zuwa ka samu dan akwakunka, ko babu akwakun, samu dan tebul ɗinka ka aza, ka dan samu ƴan litocinka, ka sawo mai, ka zo ka ƙara naira ka 50 ko 100, ka sai da lita 10 ka tsira da 110. 110 ai ina ganin wajen 2000 kenan ko 1000. Yayin dai ka dai samu abin da za a cewa ta hanyar kasuwancinka. Allah ka shirya da mu. Talauci bai ba. Ta abin da ya yi shi rashin yi shine girman kai. Ga ka talaka, ga ka da girman kai. Wato sama na bugun ƙasa kenan. Allah ka hishe mu. Da haka saboda ba su kare kansu ba, ba su kare iyalansu ba, ta hanyar ilmanta addini da riko da addini. Jama'a ku dibi yadda yanayin mu yake cikin yanzu. Allah ka shirya da mu, ka ba mu ikon gyarawa. Tutfi'u nuruhum, za a dushe hasken su saboda sun ƙi karanta addinin su, sun ƙi tura ɗiyansu su yi karatun addini. Wasunmu za ka isko in ka gan muna ƙoƙari wurin tura ɗiyanmu su yi karatu, wala makarantar boko ce. Yayin da duk an ka ce Gwadabawa ga admission a fayu, babu wata jarabawa da ɗanka za shi, amma sai ka kawo 137,000. Wallahi yan mintutuka kana tura su. To tsaya ka jiya waɗanga wani registration ne. Akwai abubuwan da za su biyo a baya, sai ka ji mutum na cewa babu komi, ni dai a dai rubuto ofa a baka shi, ta ya zan ɗan makaranta tabbatacce. Tunda yana mi mafi yawanci mun ɗauki wayan ka ta kayo karatun lahiya, shikenan ka zama mai kuɗi. Wacce haka nan? Wacce haka nan? Amma ka ga ɗanmu ya ƙara firamare, ka zo kana kai komo, to ya za a iya te Sultan Abubakar, ko ya za a iya ta samu maye-maye makarantun gane ya mai don ya karanto addini? Wala ka bajin haka nan gare mu, ka bajin haka nan. In kuma ka ji, to da an fara faɗin sai an yi kaza, sai an yi kaza, to ai ni abin ban zace ya kai haka ba. To ya ta Gwadabawa, balle a ce School of Nursing kaka so, da an bugo ma, to akwai fa admission wanda son aka yi replacement na haka akwai 400,000 ƙasa. Ƙiri-ƙiri sai ka ji uban yaro ya ce ba matsala, in dai magana kuɗi ne ba matsala. Amma yanzu ka taho kai bincike garinku, yaro nawa a Sultan Abubakar masu karatu addini? Sultan Tambari wagga da an tamu nan, me yasa take samun ci gaba? Cewa don addini, ta makaranta ce ta addini. Shehu Abubakar Gumi, ɓangaren Arabiya, ɗaya daga cikin malamanmu da muke da sunan cikin gari, ya zai da shekara yana wani course na digiri, abin da ya shahi Larabci. Wata rana kawai sai nake ce mai, kai ya karatu? Sai ce, kai ai karatu mallam gida ma nika yi ne, don ni sashi na ni ɗaya ka yin wannan course ɗin. Shi da ya kami wannan course. Amma da nan ka gana an biya ma yaro admission, Ghana za shi tahiya don shi samu abin nan HND, takardar HND ce a Ghana ta lahiya. Ko Maryam Abacha zai je Maraɗi.
Ka je 'yan karen kuɗi kamar ruwansu aka yi, sai ka biya wajen miliyan 1 ko da wani abu kamin ka samu takardar. Amma zo kai ta bincike cikin garinmu, yaro na wanda bisa ra'ayin uba ne ya ɓata lokaci a ji a karanto addini. Suleiman ga sunan suna tsuha, akwai mutuwa, in babu mutuwa akwai tsuha, in babu tsuha akwai lalura. Kai ko dai ba komi ba, a waye gari yau gidanka a ce ga wani nan ya tsayu matsayin masani addini, ba za ka ji daɗi ba? To baka damu ba. Amma an ce ai zai samu wato ma'ana medicine a ɗan Fodiyo ko State University ko kuwa a School of Nursing Sokoto ko Tambuwal. A kai yanzu ha Allah ka shiryar da mu, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Da haka yake cewa ƙin karantar da ɗiyanka addini wallahi yana iya sa lahira ka tafi tsallaka sira'i. Allah ya ce a jaya haske a bakka ka tai kai ta durmiyarka, in ka tsira to, in ka afka kuma to Allah ya sauwaƙe. Mu kamma kanmu ya ku yan uwa game da abin da ya shafi karantar da ɗiyan mu addini. A ce ita dai duniya ita mun ka sa gaba. Kuma ga kai magana mai addini ko mara addini, dukkanin mu harkar ta zan guda. Allah ka ganar da mu. Tutfa nuruhum li'anna al-kalama fihi, saboda ana magana ne ga waɗanda suka ƙi kare kansu, suka ƙi kare ɗiyansu da matansu. Waghfir lana rabbuna, ya Ubangiji ka gafarta mana, innaka ala kulli shay'in qadir, lalle kai Ubangiji wato mai cikakken iko ne ga komi. Min zalika itimamu nuruna lidukhuli fil janna, cikin abin da kake da iko da shi shine cika hasken mu har mu shige aljanna. To Allah ka cika hasken mu. Malam ya ce summa inna Allah tabaraka wa ta'ala amara nabiyahu bi qawlihi, sannan sai Ubangiji ta'ala ya umarci annabi ne da cewa da ya mai, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ƙi kahirai bisaifi da takobi. Duk kahiran da sun ka nuna jin kai da nuna isa da nuna za su murƙushi musulunci da musulmi, sai Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hita ya yaƙe su. Wal munafiqina bil lisan wal hujja, su ko munafikan musulmi ba, Allah ya ce annabi ya yaƙe su ta kaihin baki da kuma hujjoji. Da ka gane ɗabi'un wane na munafuci ne, to duk abin da zaka faɗa mai, faɗa mai wanda ya hina shi kaihi. Sannan duk abin da zaka kawo mai, kawo mai dalili. Haka nan Allah ya ba da umarni, fa innahum min dhimni qaumika la'alla Allah yurshida ko yurshidu ba'dahum fataqihim bidhalika an-nar. Domin da kahirai da munafukai suna cikin al'ummarka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ka ce al'umma annabi, malamai suka ce ta kasu gida biyu: akwai ummatu da'awa, akwai kuma ummatul ijaba. Akwai al'umma annabi wadda daga lokacin da Allah ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tsan annabin Allah, manzon Allah, to daga wannan lokacin duk wani wanda a duniya to ƙarƙashin kiran manzon Allah shike, kuma har kiyama ta tsayu. Balarabe ne ko ba balarabe ba, ɗan Asiya ne ko ɗan Afirka ne, ɗan Turai ne ko ɗan ina a duniya yake, daga ran da manzon Allah ya zan annabin Allah, to ya shige cikin kiran manzon Allah. Akwai kuma ummatul ijaba. Ummatul ijaba ita ce al'ummar da ta zo ta yi imani da Allah, ta bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne ake ce ma ummatul ijaba. To kaga kakahirai ga munafukan Allah, sai Allah ya ce masu wa'azi don su ma suna cikin al'ummarka, ummatul da'awa. Mai yiwa sanadiyar wa'azinka Allah ya gane da wasunsu.
Kaga wa'azinka kenan ya zan sanadiyar kare su da shiga cikin wutar lahira. Shi ne sa zamaninmu yanzu zaka isko da yawa akwai 'yan uwa su inda suka kware suka hiba da ƙarfi wurin shiga wurin kiristoci suna kiransu, kuma gaskiyar magana ana samun nasara. Irin wa'annan 'yan uwa Allah ya yawaita mana su, kuma Allah ya taimake su, ya kare mana su. To shi ne sa za ga cikin garuruwan namu wanda za a ce a wannan garin musulmi ne gaba ɗaya, sai ga ahli sunna na tasa karance karance, wagga makarantar mata ce, wagga makarantar yara, wagga makarantar manya. A wannan wa'azi magariba zuwa isha'i, wa'azi bayan isha'i, wa'azi bayan la'asar. Duk da da yawa daga cikin al'umma ba su so ai ta wa'azi shi ku iyaka ka ala gata sannu ku da ƙoƙari, ko an gaba ce ka malam kuna da ƙoƙari, ina gida shekarar jiya na ji abin da an ka faɗi. Haƙƙun Allah ka shirye da mu. Duk manufa shine wane ne zai ji abin da ka kira mutane, ka kira ya ansa sanadiyar kiran ka, Allah ya kare shi daga shiga wuta. Malamai kun jiya da ɗalibai, mu sa wannan manuhar. Yana da kyau a darajarta ka, a kimanta ka, a martaba ka, amma dai sa wannan manuwa ta ina wa'azi ne, ina karantarwa ne, la'alla Allah ya tausaya ma bayi ne sanadiyar wa'azi na ko karantarwa ta, wasu daga ciki su te lahira Allah ya yahi musu shiga wuta sanadiyar mi, sanadiyar wa'azi na ko karantarwa ta. In ka sa haka to baka damuwa da duk walakancin da za a yi maka, baka damuwa da duk rashin kulawar da za a gamu da shi a cikin al'umma. Allah ka ba mu ikon dagewa. Daga sai ya ce fataqihim bidhalika an-nar allati waquduha an-nas wal hijara. Sanadiyar wa'azinka ko karantawarka sai ya kare su daga shiga cikin wuta wadda aka ce makamashinta su ne mutane da duwar wasu. Waghlub alaihim bil intihar wal maqti. Kahirai da munafukai in ka zo wurin magana gaya masu da kabri, gaya musu magana kana mai daga sauti. La'anna al-kafira ghalidhul qalb wa tab'. Kahiri zuciya tana da kabri, ɗabi'a ta yi wato tana da kaushi da yawa. Dan haka fala yuslihu ma'ahu al-lin wal lutf. In dai kahiri ne tantagar ya ka zo wurin magana da shi, ga ka zo mai salin abin nan lahu lahu, faɗa mai da kabri shiga na abin da shige a kai ne, ba abin albarka ba ne. Haka nan Allah ya ce wa ma'awahum jahannam. Idan kahiri ya yadda ya mutu yana kahiri, ko munafiki ya mutu akan munahucci wanda ke kai mutum jahannama, to yana zuwa lahira sai jahannama. Wa bi'sal masir, makoma kuma ta yi muni. A ce ka bar nan duniya ga gida da AC, mota da AC, duk abin da ka so na jin daɗin rayuwa kana yi, amma ka mutu ka te lahira Allah ya ce ayo jahannama da kai, makoma ba ta daidai ba. Allah ka kare mu. To ana daidai mu tsaya insha Allah ta'ala, sai ya zan jibi wai gobe ko karatu muke nan na mako mako ya faɗo min gare, sai ya zan gobe in Allah ya mana ni'imar gani sai mu tashi daga inda za mu kwana. Fatan mu Allah ya ba mu ikon riƙe daidan da muka faɗi, kurakuran da muke yi Allah ya yi mana su a cikin zuciya, shi ba mu ikon gyarawa.